Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da wannan lokaci. Idan mai sauraro bai manta ba, muna karanto muku littafin Haddi. Ku dai kar ku manta, domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan YouTube channel ɗinmu mai suna Kundin Hausa Novels. Ku ci gaba da mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ku samu sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Haddi, babi na uku. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muke cewa, domin kuwa a halin da take ciki sam ba ta buƙatar rayuwar hankali. Balle har ta samu natsuwa ta ci gaba da tunawa da masifaffiyar rayuwar da ta tsinci kanta a can baya. Domin kuwa ta tabbatar ma kanta rayuwa da mutane masu hankali hatsari ne babba. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. A karo na biyu tsohon nan ya sake matsowa daidai inda take yana ƙara maimaita sallamar shi. Lokaci guda ta yi zumbur ta miƙe tana faɗin, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Tana bin shi da kallon tsana da ƙyama. Shi kanshi sakin baki yayi don duk kallon mahaukaciya yake mata. A hankali take tafiya har ta cimma bango. A sannan ne ta jingina haɗi da mai da hannayenta baya. Idanuwan da suka ci gaba da zubar da ƙwalla. Cikin ƙarfin hali take faɗin, "Tur da kai da masu hali irin naka." Da sauri tsohon nan ya ƙwalalo ido, fuskar shi ta nuna tsananin mamaki, wanda har zancen zuciyar shi ya fito sarari. Kai, ya aka yarinyar nan ta san manufata? Hasu ta fusata da faɗin, alamun ƙarfi suna ga mai ƙiba. Kuma abin da ke zuci shi ke fitowa fili. Shi ya sa masu hikimar zance suke cewa labarin zuciya a tambayi fuska. Ni ba mahaukaciya ba ce, dalili ne ya kawo ni nan. Ire-irenka sun fi 100 suna kawo min hari, don kawai su yi lalata da ni. Kukan mance sam akwai mutuwa a gabanku. A daidai lokacin kuma ta fara ɗaga murya. Duk da kuwa yunwar da ke cikinta, amma ina, ta ci gaba da faɗin, "Idan ba haka ba, ai ga karuwai can cikin gari. Me za ku yi da ƙazaman da kullum ba sa gurin zama sai ƙasƙantaccen guri? Shin ba kwa tsoron Allah ne? Ko ba kwa tsoron lokacin da kuke aikatawa ya zare ranku? Shin wane sakamakon za ku ba da?" Dattijon nan ya yi shiru, ga alamu jikin shi ya yi sanyi ƙwarai. Lokaci guda kuma ya yi ajiyar zuciya, a hankali yake faɗin, "Baiwar Allah, na ɗauki darussa masu yawa a ɗan takaitaccen tsayuwar nan da na yi da ke. Aƙalla na kai kwana 4 ina zagaye a gurin nan don in samu kanki, amma ina, na kasa samun ki. Musamman ma da na kasance baƙo a harkar. Ki yi haƙuri ki yafe mun. Wallahi duk maganganunki gaskiya ne. Muna bibiyar ku ne don amfani da ku bisa son rai, tare kuma da bin umarnin wasu mutane can, wanda suka juya wa lahira baya. Sam babu tsoron mutuwa a ransu, a yayin da mu kuma muke bibiyar umarninsu sau da ƙafa, ba don komai ba sai don kwaɗayin duniya da ƙoƙarin kaiwa inda Allah Subhanahu wa ta'ala bai kai mu ba. Ƙarshe kuma a gidan duniya za mu bar ta. Na gode da wannan yunƙurin nawa ya zamo na farko. Insha Allahu kuma shi ne na ƙarshe. Baiwar Allah, ki yafe mun." Ko kallonsa ba ta yi ba, illa juyawa da ta yi da sauri tana sharar ƙwalla haɗi da girgiza kai alamar amsawa. Ba kowa ya ja mata wannan wulaƙantacciyar rayuwar ba illa mahaifanta da suka yi sanadiyar zuwanta duniya. Kai, anya za ta gafarta musu? Da wannan tambayar ta ƙara kulle zuciyarta, ta ci gaba da tafasa kai ka ce itacen wuta ake izawa a ƙarƙashinta. Anya za ta iya yafe wa Sa'adatu kuwa? Tambayar da kullum take ma kanta. Amma har yau ta kasa samun amsoshi daga ɓangarori mabambanta na zuciyarta. Gwargwadon tambayar da take yi, amma duk sanda ta yi tambayar irin wannan ba ta samun goyon baya ko rashin shi ta kowane ɓangare. Don haka ta riga ta saba, Idan ta yi tambayar ba ta sauraron amsa, sai dai kawai ta ci gaba da abin da ke gabanta. Da gudu-gudu sauri-sauri take tafiya, don kawai ta ɓace ma wannan mutumin. A ranta take faɗin, tunda zamana a cikin bolar ma ya zama masifa, bari in koma cikin jeji in yi rayuwata cikin dabbobi. Hassu ta yi nisa ƙwarai da tafiya, ba tare da ta san takamaiman inda ta dosa ba. Jiri ya fara kwasar ta, kasancewar tsayin ranar ko ruwa bata kai bakinta ba. Ko kafin wani lokaci, tuni zazzafar zufa ta shiga kwaranyowa ta ko'ina daga jikinta, a yayin da gaba ɗaya gurin ya yi mata duhu. Lokaci guda ta silale ƙasa sumammiya. Agogon ɗakin ya nuna ƙarfe 2 na sulusin dare. Cike da firgici Hassu ta farka, sakamakon wani mummunan mafarki da ta yi. Lokaci guda ta miƙe zaune, ganin sabuwar rayuwar da ta farka ta tsinci kanta a ciki. A hankali ta miƙe zaune, ta ja jikinta zuwa jikin ƙarshen gadon, ta kuma jinginar da kanta, tana ƙara ware idanuwanta don tantance ainihin inda take. Ta ɗauki aƙalla awa guda tana nazarin ɗakin, wanda yake falle guda ne ɗauke da ƙananan gadaje guda biyu hagu da dama. Sai kuma wasu lokoki su ma guda biyu. A kan lokokin magunguna ne da allurai a jere reras. Lalle babu buƙatar ƙarin bayani gare ta. Babu tantama balle haufi wannan ɗakin asibiti ne, to waye ya kawo ta? Kamar amsar tambayarta ta ji an turo ƙofar ɗakin. Mace ce sanye da riga da wando masu haske, haɗi da ɗan ƙaramin hijabi wanda tsawon shi bai wuce ƙirjinta ba. Kalar kayan jikinta ya fallasa sirrinta na ma'aikaciyar jinya wato nurse. Kin tashi? Muryar nurse ɗin ce ta katse Hassu daga zazzafan tunanin da ta faɗa. Eh, na tashi. Ta ba da amsar cike da girmamawa. Lokaci guda kuma ta juya ta fice haɗi da janyo ƙofar ta kulle kamar yadda take a farko kafin shigowarta. Cikin abin da bai gaza minti 5 ba aka ƙara turo ƙofar. A wannan karon wani mutum ne a gaba sanye da jamfa da wando na bulun shadda. A ɗaure a saman rigar shaddar. Gajeruwar riga ce irin wadda likitoci ke amfani da ita. Mintuna 3 sun shuɗe bayan shigowar shi bai ce komai ba. Illa tsayuwar da ya yi da dukkan alamu yana nazarce-nazarce ne. Zuwa can ya ƙarasa bisa ɗan teburin da ke kudancin ɗakin, ya ɗora fayil ɗin da ke hannun shi yana buɗewa. Haɗi da watso ma Hafsu wasu tambayoyi duk akan lafiyarta ne. Tana ba shi amsa yana rubutawa. Bayan ya kammala da fayil ɗin sannan ya ɗauko farar takarda yana rubuce-rubuce. Ga alamu dai magunguna ne da allurai. Daga can bakin ƙofa aka turo ƙofar, nurse ɗin ɗazu ce ɗauke da plate. Daga can bakin ƙofa aka turo ƙofar. Nurse ɗin ɗazu ce ɗauke da flask da kofuna sai baƙar leda mai ɗauke da kayan tea. Likita ya gyaɗa kai tare da faɗin, "Yauwa, ki tabbatar ta yi wanka kafin ta karya. Daga nan har zuwa ƙarfe 4 kada ta ci wani abu mai nauyi. Ko me za ta yi amfani da shi na ci ya zamana mai ruwa-ruwa." To dakta, nurse ɗin ta faɗa cike da girmamawa. A yayin da ya mai da kanshi ya ci gaba da ‘yan rubuce-rubucen shi zuwa can kuma ya miƙe ya fice. Hafsu a bayi. Rabon da ta yi wanka tun barowarta gida. To yau dai ga ta tana saɓa sabulu a jiki. Amma ya ƙi kama jikinta saboda tsananin dauɗa da danƙo. Sai da ta yi saɓi bakwai a na takwas ɗin ne ta fara ganin kumfa. A lokacin kuma ta fara jin ta sakayo kamar wadda aka sauke wa kaya. Ta fito tana ƙamshin sabulun Dettol kasancewar da shi ta yi amfani. Kana ta zuba na ruwa a cikin ruwan wankan saboda kore ƙananan cututtuka. A tsakar ɗakin ta tadda nurse ɗin tana faman fifitar shayi. Hassu na zama nurse ɗin ta jawo lokar daidai inda take tana faɗin, "Ki daure ki sha tea ɗin, biredi kuma kaɗan za ki ci. Domin akwai gwaje-gwajen da za a yi miki wanda ba a son a tadda ke kin ci wani abu mai nauyi." Hassu dai babu abin da take sai godiya.
Cikin ƙanƙanin lokaci Hassu ta gama da ruwan shayin nan. Ba kuma don ya ishe ta ba. Nurse ta miƙa mata ƙwayoyin magani da ruwan fiya wota ta kwankwaɗe. Sai da ta tabbatar ta haɗiye su sannan ta yi ma Hafsu sai da safe. Haɗi da kulle ƙofar ɗakin. Tana ɗago ido agogon bango ya kaɗa ƙarfe 4 na tsakiyar dare. Don haka ta ɗan kishingiɗe tana jiran kiran sallah. Da misalin ƙarfe 11 na safe wasu nurses guda biyu suka zo suka tafi da Hassu wani ɗaki mai cike da na'urori. Likita ya daɗe yana binciken lafiyar jikin Hassu. Daga ƙarshe ya mai da ita lab inda aka ɗibi jininta. Ƙarfe 4 saura kwata duk wasu binciken da za a yi ma jikin Hassu an kammala. Yanzu sakamako kaɗai ake jira. A ranar Hafsu kam ta ga abin da mafarkinta bai taɓa gwada mata ba. Ta ga kayayyakin aikin nasara masu kama da almara. Da misalin ƙarfe 3 saura kwata, Hassu ce ke ta famar ramakon sallolin da suka shammace ta. Adadin lissafinta a wayewar garin ranar ta yi sallah na kwanaki 3 tare da dogon zama don istighfari. Tana nan zaune bisa sallaya aka kiran sallar la'asar. Sai da ta idar sannan ta koma ta naɗe a kan gado. Lokaci guda kuma tunanin gida ya shiga zarya a ƙwaƙwalwarta. Daga can bakin ƙofar aka turo ƙofar. Tun kafin mai shigowar ya shigo gaba ɗaya ɗakin ya ɗauki wani daddaɗan ƙamshi wanda ya kewaye ko'ina. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar ma kanka cewa Naira ta samu zama a gurin nan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hassu ta amshi sallamar cike da rawar murya. Lokaci guda kuma matar ta murmusa, irin murmushin nan na manyan mata, wanda leɓɓansu ne kawai ke motsawa, banda sauran sassa. Biye da ita wata dattijuwa ce, wanda alamu bai sa sun nuna a matsayinta na 'yar aiki ba, illa iyaka idan ka dubi yadda take bin matar nan sau da ƙafa. Sai kuma kwando mai ɗauke da kuloli da ke riƙe a hannunta na dama. Amma ka suturinta ko yanayin fata, komai acan-acan. Hassu da ke bisa gadon marasa lafiya ta zuro ƙafar ta ƙasa, tana gaisar da matar cike da girmamawa. Lokaci ƙanƙani dattijuwan nan ta fara juyo flask ɗin nan, ta fara jera abinci bisa filat. Ɗakin ya ɗauki shiru na tsayin mintunoni. Idan ka ɗauke ƙarar fanka sai kuwa ƙarar saukar numfashinsu. Amma ga wanda ya natsu ya kasa kunne zai iya jiyo yadda ita Hassun ke faman haɗiyar yawu. Cikin hikima da ƙwarewa tare da tsananin wayewa, matar ke jan Hassu da hirarraki. A yayin da ita Hassun ke faman ɗibar gara kai ka ce ta shekara ba ta kai ko da ruwa bakinta ba. Tafi tafi har Hafsu sai da ta tada plate ɗin nan mai danƙare da shinkafa, coleslaw da sauran toye-toyen 'yan gayu. Ta ƙara tultulo lemon siris cikin tambulan ta kwankwaɗe, sannan ta saki gyatsa. Duk abin da take idanuwan matar nan na biye da ita da murmushi mai cike da ƙauna. Lura da ta Hassun ta fara dawowa hayyacinta ya sa ta fara magana kamar haka. Sunana Barista Kausar Yusuf na Dabo. Na tsince ki jiya da misalin ƙarfe 11 na dare bisa hanya ta dawowa daga Kano. Tare da ni akwai Baba Gaji. Ta nuna mata matar da suka shigo tare. Cikin murmushi wadda aka kira da Baba Gaji take faɗin. Sannu baiwar Allah, Allah ya sawaƙe ya kare afkuwar hakan nan gaba. Amin. Hassu ta amsa lokaci guda kuma idanuwanta suka ciko da ƙwalla. Bata ankara ba ta ji suna sintiri a kumatunta. Sam bata damu da ta goge su ba. A maimakon haka ma sai ta fara magana kamar haka. Na gode muku yadda kuka taimaki rayuwata, Allah ya taimake ku. Na gode, na gode. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Ni sunana Hafsatu, amma an fi kirana da Hassu. Cike da sakin fuska barista ta gyara yanayin zamanta tana faɗin. Masha Allah Hafsatu, suna mai daɗi. Amma suwaye suka sauya miki suna zuwa Hassu? Da azama Hassun ta ɗago ƙwayoyin idanuwanta duka biyun ta zuba su bisa fuskar barista zuwa wasu lokaci ta sauke.
Ɗakin ya baƙunci shiru na aƙalla mintunoni 5, ba wanda ya sake cewa uffam. Yanayin fuskar kowannensu ya isa ya tabbatar da abin da zukatan kowannensu ke saƙawa. Daman abin da ke zuciya shi ke fitowa fili. Zuwa can barista ta katse shirin da faɗin, "Ke kuwa me ya shigo rayuwarki haka da zafi har kike barazanar salwantar da ita? Kin kuwa san muhimmancin lafiya a yau?" Nan da nan fuskar Hafsu ta canza kamanni. Idan akwai abin da yake tayar mata da hankali a faɗin rayuwarta, bai wuce tuna baya ba. Lokaci guda Hafsu ta sadda kai ba tare da ta ce komai ba. Kusan mintuna 3 suka shuɗe kafin barista Kausar ta ƙara nanata tambayar ta. "Babu komai," Hafsu ta faɗi cike da rashin yarda da kanta. Barista ta ƙara gyara zama, haɗi da lanƙwasa hannayenta duka biyun suka yi ƙara tare da faɗin, "Kada mu yi haka da ke, Hafsu. Duk mai hankali idan ya dube ki ya kuma dubi yanayin suturin da ke jikinki, ya san akwai matsala a tattare da ke. Balle idan muka yi duba da halin da muka riske ki na ƙoƙarin hallakar da kanki da kanki." To masu sauraro duka.
Kina fama da rashin filin, wato ɗaukewar sha'awa, ko kuma kina cikin sahun matan da suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin aure ba, wato ba sa samun gamsuwa da mazajensu, ko kuma sanyi ne ya miki chronic yake fita miki da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ko kuma ya feso miki da ƙuraje a cikin gabanki. To wannan sirrin naki ne. Mun zo muku da wani ingantaccen magani da muke kiransa da Flosha. Shi wannan Flosha ɗin yana magance matsalolin istimna'i ga waɗanda suka san sun aikata istimna'i a baya, wato biya wa kai buƙata. Su yi amfani da wannan Flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli na mara da istimna'i ya haifar da su. Saboda istimna'i yana haifar da matsaloli da dama. Kaɗan daga cikin matsalolin istimna'i yana iya haifarwa da mutum matsanancin ciwon sanyi mai wuyar magani, wanda za ka ji mace tana ta cewa, "Na yi maganin infection, na yi maganin infection, na gaji." To in dai har baki amfani da Flosha ya wanke miki wannan ƙazantar da ta taru miki a cikin mara ba, in za ki amfani da maganin sanyi sau 1000 ba za ki rabu da ciwon sanyi ba. Yana iya kuma ya haifarwa da mace ta dinga fitar da farin ruwa a gabanta, ko kuma mace ta dinga ganin ƙuraje suna fitowa a cikin gabanta. Istimna'i yana da matsaloli iri daban-daban wanda wasunsu ba za su faɗi ba. Idan dai har kin san kin taɓa aikata istimna'i, ki yi amfani da wannan Flosha ɗin ki samu waraka. Sannan yana iya kashe wa mace jijiyoyin sha'awarta, ya zama mace kwata-kwata ba ta sha'awa ko kuma ba ta samun gamsuwa da maigidanta, ko kuma ya toshe miki ƙofofin ni'imarki, ya zama mace kwata-kwata ba ta da ni'ima. Sannan ba iya waɗanda suka aikata istimna'i, wato biya wa kai buƙata ba ne kaɗai za su iya amfani da Flosha. Shi Flosha waraka ne ga wanda suke fama da sanyi, wato infection wanda ya musu chronic, sun yi maganin, sun yi maganin har sun gaji, za su iya amfani da wannan Flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli da suke cikin mara wanda mutum ya sani da wanda ma bai sani ba. Maza da mata duka za su iya amfani da wannan Flosha ɗin. Kamar dai kullum, sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ga wanda suke buƙatar ingantaccen magunguna na suke ƙasar Nijar, America, Germany, France, Saudiya, kai da ma ƙasashen da ban faɗa ba da suke cikin faɗin duniya gaba ɗaya, ko a Najeriya ko ba a Najeriya ba, za ka iya samun maganina har inda kake. Idan kuma a garin Kano kake, za ka iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke garin Potiskum nan bakin kasuwa. Sannan kar ku manta muna yin salon, kitso, lalle, muna gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego kai da dukkan wasu abubuwa da suka shafi 'yan uwanmu mata.